محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malaman mu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
الحديث الثالث عشر، حديث نقوم شاءكم، عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه. عن أبي حمزة، an karɓo wannan hadisi daga Abu Hamza. Wane ne Abu Hamza? Shine Anas dan Malik, khadimi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yaron gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mai wa Annabi hidima. Shine ke cewa na abokanci Annabi tsawon shekaru 9 ko 10, bai taɓa ce min ba dangane da wani abu da na yi ba daidai ba, dan me kai kaza? Bai taɓa ce min ba dangane da wani sakaci da na yi, dan me ba kai kaza ba? Shekara 10 yana matsayin yaron gida a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mahaifiyarsa ita ce Ummu Sulaim, matar Abu Talha, wadda sadakin ɗaurin aurenta shine musuluntan wa? Musuluntan Abu Talha. An annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan magana ce daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi. Kala ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba su zama mai cikakken imani. A nan gurin la ɗin nan lamun nafi ce, wan nafiyu a nan gurin laysa nafiyan kulliyan wa innama huwa nafiyu kamal. Domin annafi imma an yakuna nafi kulli wa imma an yakuna nafi juz'i. Anan da Annabi ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya zama mai imani, shin yana kore imani ne gaba ɗaya ko yana kore cikarsa? Cikarsa. Dan ba haka ba to da waye zai daga hannu ya ce ya ya ce wannan hadisi ne? La yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba su zama mai cikakken imani hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa. A nan idan aka ce ɗan uwa, yan uwantakar musulunci ake nufi, ba yan uwantakar jini ba, ba yan uwantakar gari ba, ba yan uwantakar kabila ba. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Dukkan dangin alherin da kake so ma kanka, haka ake so ka so wa kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun al'ummar musulmai. Dukkan sharrin da ba ka so ma kanka, irin sa ake so ka gujewa dukkan ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun al'ummar musulmai. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim ne suka ruwaito shi. Ma'ana dai yana kore cikar imani ne, ba yana kore asalin imani ba. Irin waɗannan hadisan suna da yawa, wani wanda bai fahimce su sosai ba sai ya kafa hujja da su bisa ga cewa mai aikata sabo zai iya kafirta, kamar yadda khawarij suke yi. Sai su ɗauki irin waɗannan nusus din su ce ai duk mai sabo ya kafirta, kuma in ya kafirta zai dawoma a cikin wuta, dan Annabi ya kore masa imani, ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, la kaza. Irin dangin sabo Annabi ya faɗa sai ya kore imani ya ce babu shi. To ba Annabi na kore asalin imani ba ne ba, yana kore me cikar imani ne. Abin da yasa muka ce ba asalin imani yake korewa ba, ai masu sabo ne Allah ya kiraye su da sunan imani sannan ya ce su tuba. In baka sabo a ce ka tuba? Inda a ce kafirta suka kuma zai sa musu suna mu'minai, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Da aka ce tubu ila Allah, da wa ake? Ba da masu sabo ba? Da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ba da masu imani ba ne ake kira su da sunan imani? Tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim, zuwa ƙarshen aya.
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya.
Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.